Ga zuwa yau ne saboda wanda ake ƙara na biyu, wato Nasiru Idris, ya gabatar da shaiduddukan shi gaban kotu don ya kare kanshi bisa ga karar da Janar Aminu Bande da jam'iyyar PDP suka yi mai na rashin cancantar zama ɗan takara ingantacce a zaɓen da aka yi na 2023. A yau ga mu mun zo ranar Litinin 7 ga watan 8 2023 domin ya kare kanshi. A kafin yau an kawo muna takardar da cewa suna da niyyar za su kira mutum biyu wayanda yake ana ce musu subpoena witnesses. Mutum na ɗaya daga hukumar ma'aikatar Primary Board, wadda ake ce State Primary Education Board, wanda yake an yi niyyar da cewa za a kira sakatare na wannan ma'aikatar. Sannan kuma an yi niyyar za a kira shaida ta biyu, wato shi ma subpoena witness, wanda yake education secretary na Kalgo Local Government Education Authority. Amma abin mamaki, yau ga mu mun hallara kotu gaba ɗaya, ɓangarori da masu ƙara da wayanda ake ƙara baki ɗaya. Shi wanda ake ƙara na biyu, ta hanyar lauyan shi, sai ya tashi ya gabatar da takardu guda takwas a gaban kotu, wayanda yake mu lauyoyin masu mai ƙara mun ƙalubalance su da cewa ba mu yarda da wayannan takardun ba, amma za mu yi bayanin su a jawabinmu na ƙarshe. Bayan wannan kawai sai ya faɗa mu kotu da cewa bisa ga wayannan takardun da ya gabatar, shaidudukan da ya ce zai kawo mutum biyu, ya fasa kawo su. Wato shi sakatare na ma'aikatar Primary Board ya fasa kawo shi, sannan education secretary na Kalgo Local Government shi ma ya fasa kawo shi, inda ya nuna da cewa ya rufe shari'ar shi daga yau. Don haka bayan rufe shari'ar shi, sai kotu ta ce yanzu shari'a kuma ta koma ga wanda ake kara na uku, shi kuma yaushe zai kawo tashi kariya, inda ya ce zai fara kawo tashi kariya zuwa gobe. Don haka sai kotu ta daga da cewa a dawo gobe don shi wanda ake kara na uku, wato Abubakar Umar Argungu, ya fara buɗe tashi shari'ar kariya a gaban kotu.
To ko ya faɗi dalilin da ya sa bai kawo waɗannan shaidun nashi ba?
A to, ka san ita shari'a, kamar yadda nake faɗa muku, shari'ar zaɓe shari'a ce ta musamman. Wanda yake abinda a dole a gaban kotu shine a baka dama don ka kare kanka. Wanda yake wannan dama an ba su ita na kariyar kansu. Rashin kawo shaida wannan damar su ce, su suka ga da cewa ba su buƙatar su kawo waɗannan shaidan na mutane. Amma dai mu ɓangaren lauyoyin masu ƙara mun shirya tsaf domin mu kalubalanci waɗannan shaiduddukan ta hanyar cross examination da an kawo su. Amma abin mamaki, kawai sai suka ce sun fasa kawo su kuma sun rufe shari'a su.
To me haka yake nufi kenan?
Amma abin da yake nufi shine za a ci gaba da shari'a kamar yadda na ambata. Damar su ce, idan mutum ya ce yana da shaidar mutum ya kawo, ya kawo. In kuma shaida ce ta takarda kuma zai kawo, ya kawo. Amma kamar yadda na ambata, kawai sun kawo shaidar takarda guda takwas, sun ce bisa gare su suke dogaro, don haka shaidar mutum kuma sun fasa kawowa.
Barista, a taƙaice dai kenan da ita hukumar zaɓe da shi kuma ɗan takarar gwamna an gama nasu shaidudduka.
A ƙwarai kuwa, hukumar zaɓe da ɗan takarar wai da gwamna wanda ake ƙara na biyu sun rufe shari'unsu tun shi wanda ake ƙara na farko tun wancan satin. Shi kuma wanda ake ƙara na biyu yau ya rufe shari'ar shi bisa ga abin da ya ambata gaban kotu. Kamar yadda na ambata, yanzu za a huskanci wanda ake ƙara na uku kenan, wanda yake shine Abubakar Umar Argungu, wanda yake gobe insha Allahu in rai ya kai sun nuna da cewa gobe za su fara kawo nasu shaidu duka.
To shi kenan, masha Allah.